Aishatu Abdullahi, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina kira da iyayen yara, maza da mata, musamman ma mata, a kan tarbiyyar yaransu, su kula, su ɗauki hakkin da Allah ya ɗaura musu na kula da tarbiyyar yaransu, musamman ma ilimi shi ne kan gaba. Za ka ga wasu iyaye ba su damu da ilimin yaransu ba, musamman zuwa makarantar boko ko kuma ta islamiyya. Za ka ga sun yi ko oho da lamuran ilimin yara, kuma ba su sani ba ilimin yara na da matuƙar amfani gare su da kuma al'umma. Ilimi wani abu ne na daban, zai yaɗu duniya gaba ɗaya, kuma idan ka yi tsaye yaronka ya samu ilimi, to ba ka san iya wanda zai amfana da shi ba, musamman ɗa namiji, domin ita ‘ya mace iliminta yana da ragwanci. Dalili shi ne idan ba ta samu namiji wanda ke da buƙata da karatun boko ba, to ka ga dole ya kamata ta zauna gida ta kula da tarbiyyar yaranta. Namiji shi kuma zai iya karatu har iya tsawon rayuwarsa, musamman in yana da ra'ayi da wannan ko yana da buƙata da wani cimma buri nashi a rayuwa. Don haka iyayenmu mata, maza, ku kula, ku ba yara nasu hakki domin su samu ilimi mai amfaninsu, kuma wanda zai taimaka musu zuwa gaba su ma su taimaka ma ‘ya'yansu ko kuma na gaba gare su ko kuma na ƙasa gare su. A kula, a kiyaye. Tarbiyyar yara, mata iyaye, har wa yau wa jiya zan zagayo gare ku, don dole ku Allah ya aza ma tarbiyya ta yara, ba uba namiji ba, duk da haka uba namiji yana da hakki, amman iyaye mata sun fi rinjaye. Dalili shi ne su ke da hakkin zama da yara a cikin gida, kuma su ke da kula da suwa. Don haka ya kamata, ya zama dole mace ta jajirce ta biɗan ma yaronta ko yaranta ko yarinyarta tarbiyya ta gari domin gaba za ta tsinta zuwa gaba. Shi ma wannan yaron idan ya samu tarbiyya mai amfani, to zai kula da yaran shi zuwa gaba in Allah ya kai shi da nashi iyali na kanshi, zai kula da suwa kuma zai ba su hakkinsu yanda ya kamata. Uwa, ya kamata ki kula da yaronki ko yarinyarki ko yaranki. Idan safiya ta waye za ki tada suwa, za su yi sallah, su yi karatu na Kur'ani, shi ne first kafin ki fara komi a rayuwarki da zaran kin tashi da ke da yaranki. Idan kun gama, in akwai lesson ɗin da za ku yi na harkar makaranta, to kya iya ɗaukowa ki yi ma yaranki. Sannan sai a samu a yi breakfast. Idan an gama breakfast, irin ayyukan gida haka, in ‘ya mace ce za ta tanyi babarta aiki, idan kuma namiji ne zai ɗan yi aikin da ya danganci harkar aikin maza haka. Musamman ma yanzu da ake hutun COVID-19, ya kamata iyayen yara su natsu su ba yaransu tarbiyya da ilimi mai amfani. Ba sai an je lesson ba, idan uwa mace ta yi karatu za ta iya karantar da yaronta, ko kuma in yaro yana da babban wa ko kuma babban yaya, za ta iya yi masa karatu kamin lokacin zuwa makaranta. Don haka iyaye mata, ina ƙara gargaɗar ku, ina ja muku kunne, ku kula, ku lura da tarbiyyar yaranku. Tarbiyyar yara abin unhwani ce sosai, kuma abin bugun gaba ce, kuma abin alfahari ce ga jama'a baki ɗaya, ga duk duniya ma gaba ɗaya. Don haka ya kamata yara su natsu, su ƙara ma iyayensu ƙarfin gwiwa yanda za su ba su ƙarfin da za su taimaka musu kuma su taimaka ma rayuwarsu. Yi na yi, bari na bari. Yara, ku tuna uwa, uba suna da unhwani ga rayuwa. Duk wanda ya rasa uwa ko uba ya tafka babban hasara. Uwa ita za ta yi tsaye ta nuna ɓacin ranta game da yaronta idan ya yi abin da bai kamata ba. Uba zai yi tsaye ya nuna ɓacin ransa idan yaronsa ya yi abin da bai kamata ba. Don haka yara, ku kula, ku ba iyayenku mutunci da girma wanda Allah ya halatta kuma ya ɗaura muku ku ba su su dole, ko kuna so ko ba ku so. Don haka ku natsu.
Iyaye ba abin wulaƙantarsuwa ba ne. A kula. Yarinya, idan kana son ka yi rayuwa mai inganci, mai tsawo, ka ɗaukaka a idon jama'a, duniya ta san da kaiya, kuma duniya ta mutunta ka, to ka mutunta iyayenka da na gaba gare ka, har ma wanda bai kai gare ka ba, ka mutunta shi. Ita rayuwa, ɗan adam, mutum da kuke gani yana son girma, ko da ƙanƙanin yaro ne, yana son a ba shi girma gwargwado iya nashi. Don haka iyaye ku kula, ku yi ma iyayenku ladabi da biyayya yara. Ku mutunta iyayenku, ku mutunta warin iyayenku, ku mutunta tsofaffi da yayyenku. Yana da kyau da yaro. Ku sani duniya ba matabbata ba ce, kowa zai je inda Ubangiji, amman yana da kyau mutum ya kyautata safiyar shi kamin daren shi ya yi. Don haka yara, ina ƙara ja muku kunne kuma ina ƙara yi muku nasiha, ku mutunta iyaye. Iyaye na da matuƙar muhimmanci. Yau uwa mace ita za ta yi tsaye da yaronta, saboda ita ke kula, ita ke tarbiyyantar da shi a gida. Baban shi namiji da ya fita, ka ga ya wuce wannan zancen. Uwa adda hakki, shi ya fita wurin neman abin da zai ci ko zai kawo ma yaransa. Uwa mace ita adda hakkin kula da yara kuma ta tarbiyyantar da su. Ita in yaro bai da lafiya, ita ce ɗawainiya zuwa asibiti, ba shi magani, ɗauki yaro nan ya yi amai ta kwashe, zawo ta kwashe. In yana laulayi na ciwo na rashin lafiya, za ta yi ƙoƙari ta ga wane irin abinci ya kamata yaronta ya ci don ta samu farin ciki a rayuwarta, ko wannan yaron ya samu sauƙi irin raɗaɗin zafin ciwon da yake ji. To, ya kamata yara su yi dubi da irin wannan halayya da irin uwa take shiga idan yaronta ya shiga cikin wani matsanancin hali, walau rashin lafiya ko kuma wani iftila'i ko kuma ƙaddarorin duniya. To muna fatan Allah ya kare mu. Yara ku kula, har wa yau wa jiya, yara ina a kanku. Uwa tana da muhimmanci, za ta ɗauki cikinka tsawon wata 9 tana wahala, tana laulayi, tana amai, wataƙila ma abinci ma ba ta iya ci, amman za ta zo ta daure ta ci haka nan don yaronta da ke cikin ciki ko yarinya ta samu ƙwari ko ƙwaƙƙwaran lafiya cikin jikinta kamin ta haife shi. Za ta zo wata 9, za ta zo ta yi naƙuda. Aƙalla za ta ɗauki wasu lokuta, daɗa abin da ta haifa ko ya tsaya ko ya yi rayuwa ko ita ta mutu ko yaya, Allah ɗaya ke da masaniya. Za ta zo ta yi naƙuda, in a raye in a mace. Idan Allah ya gwada mata ta sauka lafiya, ɗan rayayye ne, ita ma mai rai ce, sai ta gode ma Allah, ta yi godiya da Allah. Za ta zo kuma ta yi ɗawainiyar biki, za ta shayar da yaro nan da tsawon shekara 1 da wata 9. Wasu ma shekara 2 suke barin yaronsu su yi. Yaro na shan nonon babarsa, tana kula da shiya. Kala bai iya komai ba har ya zo ya iya zama, daga zama sai tsayi, daga yin tsayi sai koyon tata, daga tata sai koyon baba, mama ko mommy, daddy da sauransu. To kun ga akwai hakki sosai a tsakanin ɗa da uwa. Don haka yara ku dage, ku dage ku yi ma iyayenku ladabi da biyayya, ku tausaya ma iyayenku, ku tausaya ma uwa, ku tausaya ma uwa, ku tausaya ma uwa. Uwa abin tausayi ce, uwa abin alfahari ce, uwa ba abin walaƙantawa ce ba da duk wata halitta da ke duniya. Don ita a jigo na jagora na al'umma. Duk wata haihuwa da za a yi, mace ko namiji, uwa ce kan gaba don ita ke haihuwa. Don haka ku kula. Iyaye su kuma, ku ba yara nasu hakki, ku ba yara hakkinsu da Allah ya ɗaura muku. Kada ki saki ‘ya'yanki kama da shanu ko awaki suna birari kan hanya, ba sa zuwa makaranta, ba sa jin maganarki, ba sa taimaka miki aikin gida, wa iyazu billahi. Ku ji tsoron Allah iyaye, Komi yaronki ya yi ko yarinyarki ta yi, za ta ɗauki tarbiyya tun daga gare ki, ke a matsayin uwa. Za ta ɗauki tarbiyya a matsayin kina mahaifiyarta, wadda ko da yaushe tana shaƙan numfashinki. Ta jima tana shaƙan numfashinki kuma ta kwanta cikin cikinki ko ya kwanta cikin cikinki. To dole, ya zama dole ki natsu ki jajirce. Ba ƙaramin aiki ba ne, amma kuma in kin yi niyya a rayuwarki, Allah zai taimaka miki. Don ba wanda ya isa ya yi ma yaro tarbiyya idan ba Allah ba. Amma za ki yi iya naki ƙoƙari. Idan kin dage, sai ki ga Allah ya taimake ki, yaranki sun zama natsatsu, sun zama masu jin maganarki. Ko da yaushe in sun shiga cikin yara sun kai 1000 ko nawa, za ki ga naki sun fita daban da na sauran mutane. Don haka kin ga tarbiyyar ki ce. Idan ba ki yi musu tarbiyya ba, ke ga ba yanda za a yi su kasance irin wannan hali. Musamman ma in sun shiga cikin jama'a, za a ce, "Kai, wannan yaron na da tarbiyya." Za a ce, "A, ɗan waye? Ai ɗan Alhaji wane ko ‘yar wane." A ce, "Kai, masha Allahu, tubarakallah, ai tana da kirki. Kin ga yadda take ba yaranta ladabi da biyayya? Kai, ai ko abin ya ban sha'awa." To daga nan wata idan ba ta yi ma 'ya'yanta haka, za ku ga ta yi kwaikwayo da haka saboda abin ya burge ta. Za ta yi tunani ta ce, "Tab, ashe ana samun yara irin haka da iyaye irin haka. Ni ina nan ina yi ma yarana tsawa, ina yi musu me, ban kula da su, ban sa su cikin jikina, waye waye. Tab, to ai daga yau ko na daina, insha Allahu zan zo in kama yi ma yarana irin tarbiyyar da na ga wance na yi ma yaranta. Ko da Allah zai sa ni ma in dace yarana su yi kwaikwayo da irin haka." To kun ga haka yana da kyau kuma yana da fa'ida. Don haka iyaye, don Allah don Annabi ina roƙonku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ba ɗiyanku, ‘ya'yanku ladabi da biyayya wanda Musulunci ya tanada. Yana da kyau duk abin da Musulunci ya ce ko ya tsara, ke uwa mace a matsayinki kina uwa, ki bi shi. Idan kika bi shi, to insha Allahu ba za ki faɗi ba, kuma ba za ki ji kunyar duniya ba. Za ki yi nasara da lamuranki, za ki ji daɗi, kuma za ki ƙara yi wa Allah godiya. Yara, ku kasance masu tarbiyya har wa yau wa jiya. Yi na yi, bari na bari. Sannan ku dage idan iyayenku suka kai ku makaranta, sun ɓata kuɗinsu. Wasu iyaye ma ba su da kuɗi. Wani uba zai je ya yi ga aiki, zai je ya yi dako, ya wahala, ya zo abin da ma ya kamata a ci a gidan shi ba shi za a ci ba, saboda ya samu yaran shi su samu ilimi. Zai gutsura ya basuwa a ci domin dai ya samu ya ga ya biya kuɗin yara na makaranta. To kun ga haka akwai hakki ba ma ƙarami ba. Zai je ya yi aiki, aƙalla in mai aikin gwamnati ne, zai je ya yi aikin gwamnati, ko da wata zai kai, ai kuɗin sun ƙare. Aƙalla wurin ciye-ciyen bashi na a sai abinci ko kuma biyan kuɗin makaranta. To ka ga wannan duk akwai wahala. Dole yara ku natsu ku yi karatu kuma ku taimaka ma iyayenku. Iyayenku za su kashe kansu, za su ba da ƙarhinsu, buga nan buga nan don su nemi abin da za su taimaka muku ku yi karatu. Sun kawo, sun biya kuɗin makaranta. Yaro, me ya kamata ka yi? Sai ka natsu, ka dibi irin wahalar da iyayenka ke yi, ka natsu, ka je ka yi karatu. Idan ka samu ilimi mai kyau, daga baya wahalar da iyayenka suka yi, to insha Allahu ta wuce. Za ka zamo mai ilimi kuma ka zan za ka samu aiki na ƙwarai na gari. Ko da ma baka samu aiki ba, kana da iliminka, kowane irin kasuwanci za ka iya yi. Kuma in kana da ilimi, wani zai iya jawo ka saboda iliminka, ya sa ka da wani abu wanda za ka unhwana kuma ka taimaka ma wani. To don haka yara, don Allah ina ja muku kunne, ina gargaɗinku, ku taimaka, ku yi haƙuri, ku taimaka ma rayuwarku. Don rayuwarku za ku taimaka ma. Su iyaye iyakarsu za su yi gini, su yi muku foundation mai kyau. Da sun yi muku, to shi kenan, ba abin da iyaye za su bar muku illa ilimi. Su dage su ga kun samu ilimi mai amfani, ba zancen dukiya ba ko wani abu a mutu a bar maka gado ko wani abu, a'a, ba shi ba ne. Iyayenka su baka ilimi mai amfani, to da sun baka ilimi na zamani da kuma na Arabiyya, to insha Allahu ya ishe ka har iya rayuwarka.
Za ka ci ciki, ka sha ciki, kuma har ka taimaka ma wani. Don haka iyaye, kada ku karaya, yara kada ku karaya, iyaye ku yi tsaye ku dage ku ga yara sun samu ilimi. Ku kuma yara ku dage ku samu ilimi mai amfani don ci gaban rayuwarku da kuma al'ummar duniya baki ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ku taimaka ma yaranku su samu ilimi mai amfani, saboda rayuwa da kuke gani ƙalilan ce, mai ƙarewa ce. In ku a yau ba ku a gobe ba, ko da yaushe rayuwarku za ta iya ta ƙare. Amma idan kun taimaka ma yaranku sun samu ilimi, to alhamdulillahi, kuna kwance za a ɗebo lada a ce ga ladarku dalilin wannan tarbiyyar da kuka yi ma yaranku da kuma karatun da kun ka tsare sun kai na addini har ma da na zamani. Don ko na zamani idan mutum ya iya ya samu dukiya zai iya taimakawa mutane, kuma sanadiyyar shi zai shiga aljanna. Allah ka sa mu dace. Iyayen yara, ina ba ku shawara, ku daure ku yi haƙuri, ku nema ma 'ya'yanku ilimi mai amfaninsu nan duniya da kuma lahira. Nan zan naɗe tabarmar shirina, sai kuma wani lokaci idan mai komi mai sama ya yarda. Sunana Aishatu Abdullahi, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina godiya da masoyana kuma da masu bibiyar YouTube ɗinmu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun ingantaccen shiraruwanmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum.